Ta'addanci da suke faruwa daga ƙungiyoyi daban-daban, kama ga ISWAP, kama ga Alƙaida, kama ga sauran ƙungiyoyi daban-daban. To mu nan abubuwan da ya kamata mu kalla a cikin gida. Yau duniyar Najeriya kullum duk inda kika je kika tsugunna, wahalhalu na rayuwa ake lamenting, ake ta kokawa, musamman da yake da alaka da abin da ɗan adam zai kai bakin shi. Mu yaƙin Yau fari gobe tsumma.
Yau fari gobe tsumma.
Kuma babban yaƙin da mu muke fuskanta, yaƙi da yunwa. Kuma kin san yaƙi da yunwa ba ƙaramin yaƙi ba ne ba, saboda in aka ce yunwa an bata ta ma baya da daɗi.
Ai ko babban yaƙi. Subhanallah.
Kuma dubi irin yanayin abubuwan da suka faru na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da halin da muka samu kanmu a ciki yau, abin da ka gagare shi kai kanka, to kai abin kai ya gagara. Za ki ga yau kullum ba mu da wata hira, a majalisa ne, a teburin mai shayi ne, a ma'aikatu ne, a inuwar shaƙatawa, kullum abin da za ki je, musamman magidanta, abin da za ki ji ana magana shine abinci kaza, abinci kaza, nau'i na kaza, tashin farashin kayayyaki, abubuwa dai da suka taru suka kaci wa magidanci. Wani ma ake gaya min ya ce wai yanzu in kana da ya'ya DJ, kar ka tambayi yaro ka ce wai ya ƙoshi, in ka bashi abinci shiru ya faɗa da kanshi. Ya ce to wannan wani abu ne wanda da ba a yin haka. Yaro tun da safe za a dafa abinci, duk shiga dubu ci dubu, amma yanzu a daina shiga ciki shiga dubu ci dubu saboda yadda yanayi yake. Kuma waɗansu sukan kalli abin ta fuskar shugabanci da irin matsaloli da aka samu na irin yadda abubuwa suka kasa kai matsayin da za a warware su. In an kalli ta nan, ba wani laifi aka ba, saboda jagora wanda aka kallafa masa igiyar haƙƙinka da tana ce a kafaɗinsa ya baka shugabanci na gari, ya tsamo ka daga cikin ƙangi, ya ƙoƙarin duk da zai yi amfani da damar su domin ya kyautata maka, saboda rantsuwa yi da abin da ya imani da shi, walau musulmi, walau kirista, walau kowane irin addini kake bi, ka yadda lokacin da ka riƙe littafin da ka yi imani da shi za ka yi mulki na gaskiya da riƙon amana da tausayi da kyautayi da kuma duk abin da za a yi domin ka inganta rayuwar al'umma, kuma da sunan mulkin demokradiyya. To tana in muka kalle shi kuma akwai wani hannun da ba ma kallon wani abu. Yau duk abubuwan da ake yadda duniya ta rikice, ki dubi yanzu sabon Allah ya zama ado. Mutum zai saba Allah ya dora a TikTok ya ce yayi kaza.
Subhanallah.
Mutum za ki ga mace ta yi posting tana bragging, tana alfahari ta aikata kaza da yar uwarta ma ya mace. Abin zai baki tsoro in ka ji kamar ka zubar da hawaye. To wannan abubuwan na ai saban Allah daban, ka fito fili ka alfahari ka ce kai din wannan kuma ba ƙaramin mugun al'amari ba ne ba. Kuma Ubangiji Allah dama yakan jarabe mu da irin alayyarmu da irin aƙidar mu da abubuwan da muke aikata. Abin da sa ita shekarar musulunci ta zama abin tunani ga musulmi, mu koma ga Ubangijinmu. Kullum idan ana faɗan matsalolin rayuwa na kan ce Allah mun yi maka laifi, Ubangiji Allah ka yafe mana, saboda babu wanda zai iya ɗora maka musiba ya kuma sauke maka ita idan ba Allah da ya halicce ka ba. Babu wani mahaluki a doron ƙasa, don shi ma ba shi ya kan shi ba. Amma kullum idan muka ce shekarar musulunci, banda hutun da muke a gida, hutu ne da ya kamata mu zauna mu zaman sober reflection nan mu kalli
Mutum ya ga cin shekarar da ta wuce wani tanadi ya kansa, Me ya aikata wa kansa,
Shekarar da ta wuce. Me aikata ka za ka yi wa kanka hisabi.
Me ya tanada wa kansa.
Eh, me ka tanada wa kanka.
Tunda ai jiya aka yi dama hasibu an fusakum qabla an tuhasabu.
Kwarai da ƙwarai. Kai ba na ce
Kanka hisabi tun gabanin ai
kafin Eh, tun gabanin ai maka. To saboda haka waɗannan abubuwa na ka ba iya yau da cin amana da cin dukiyar marayu da ƙin zumunci da ƙin ɗan uwa da abubuwan da ake aikatawa na manyan laifuka wanda Allah ya haramta ba, amma mu yi su mu kalle su a matsayin ado. Wani ma ba zai saba Allah ba sai ya je ɗakin shi. Ina ga mutumin da za a je ana dawafi yana yanke kuɗin mutane a Kaba. Ni wanda zai haka sai in ga kaman ga Ubangiji ne aka nuna maka kace kai. Wani kuma a makabarta ana gina rami a wannan ɗiyar. Mu da muke zuwa makabarta mu muke gani da ce idan kika ga lokacin da za a saka mutum a cikin ɗiyar nan, ko da ranka aka saka ka aka lafta maka tukwane da ƙasa aka ce fito da kanka, kana da aiki, balantana an karɓi ranka. Kuma in kika duba wai a gurin ne mutum zai saka hannu a aljihun wani ya ɗauke masa waya. Ai wanda ai ƙarshen tsoron Allah a ce ga wurin da kowa ya tabbatar da zai je ya shiga, kai kuma ka aikata Zaluntar wani.
Bus stop ɗin ƙarshe.
Eh, shine bus stop ɗin ƙarshe, amma kuma
Daga ita mota ta gama Ai ba sauran lodi.
daga ita mota ai Ai ba ta, ai ƙwarai da gaske.
Ba, ai ba sauran lodi.
Eh, babu. To a nan gurin wai mutum, sannan kuma garin neman duniya a yawancin duniyar ta gaba ake rasa ta. Abubuwa da yawa da suke faruwa, musamman kai ƙoƙarin arzikin dare ɗaya, abubuwa za su faru, sai ki ji an ce wai mutum ya sai kaya na biliyoyi, ya tanaji lokaci, ya yi hoarding, ya ɓoye shi, ya tsammaci akwai lokaci da zai zo domin zai ci tsahama ta ƙazamar riba. Ba ma riba ba ce, dan in ta wuce riba sunan ta riba.
Zaɓi Gwal, sinadarin girki da dunkulen Terra Gold. Ingantacciyar sinadari idan kina girkin ki mai burgewa. Ba jayayya, ki zaɓi.
Gangariyar ɗanɗano domin girka daddaɗan miya da jalof, yi zaɓi mai inganci, zaɓi Gwal, zaɓi dunƙulen Terra Gold.
Dunƙule ɗaya, dama mara iyaka, Terra Gold.
ACReSAL Kano babbar dama.
Kano birni mai cike da al'umma masu hada-hadar kasuwanci da yanayin mu'amala. Zamantakewa a Kano na cike da ƙalubale irin na gurɓatar yanayi. Bishiyoyi da ke sanya birnin Kano ya yi sanyi da daɗin zama a yanzu sun yi ƙaranci. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta yunƙuro ta kuma ɗaura ɗamarar shuka bishiyoyi domin dawo da ingancin yanayi a birnin Kano. A yanzu haka dai gwamnatin jihar Kano ta ɗaura ɗamarar shuka bishiyoyi miliyan 3 cikin shekara guda, kuma Gwamna Abba Gida Gida ya shuka tasa bishiyar. Kai ma ɗaura ɗamara ka shuka taka ka kuma kula da ita. Za ka iya samun bishiya domin shukawa daga ofishin shirin nan na Kano ACReSAL, shirin ma'aikatar muhalli ta jihar Kano. Shuka taka bishiyar a yau don mayar da Kano koren birni.
ACReSAL Kano babbar dama. Kano. Shinkafan Big Bull kam a cikin tukunya, zuba da zafin ta, ingantaccen shinkafan dafawa marasa guba. Big Bull a cikin tukunya. Mai matuƙar gina jiki, daɗin ɗanɗano ba da fara'a, girki mai faranta rai.
Shinkafar Big Bull mai tsohon ƙwaya mai sinadarin gina jiki irin su na protein da fiber da vitamin B. Ana iya kowane irin girki da ita. Shinkafar Big Bull, shinkafa mai dandano, tana inganta jiki.
Ƙaunar uwa ne na gaskiya, na gaskiya yana bayyane abin da take yi. Abin da take yi. Dafa dukan mama na musamman na sa farin ciki a fuska. Mama mai daɗin ɗanɗano na gina cikin iyali. Golden Terra Oil, ɗanɗano Golden Terra Oil, gina jiki.
Golden Terra Oil na taimakon mama ta hanyar nuna ƙaunarta wajen girka wa iyalinta abinci mai ɗanɗano da gina jiki. Golden Terra Soya Oil, for pure love.
To madalla mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mu na talla, mita 93.1 a zangon FM.
To kin ga da kafin duniya ta rikice din, kullum nakan ji waƙar da marigayi Dan Maraya Jos yake lokacin da yake wa babban amininsa ɗan gidan sarkin Katagum, Alhaji Farin Tsoho, yake cewa a zamanin da haramun ɗin ma gudunta ake, yace yanzu ko wallahi haramun ɗin ci take gudu ko mutane suke binta. In Allah ya fushi da mu, ya ba za mu ga illar fushin da ya da mu ba? Ai duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah, mu guji fushinsa, saboda fushin Allah abin gudu ne, abin tsoro ce. Allah sa mu yi amfani da wannan dama ta bikin sabuwar shekara mu ƙara nisanta kanmu da abubuwa na kaba'ira waɗanda in sun juya suka zama musiba akan bani adam. Mu karkata wajen neman yardarsa da tsoron yanzu yanzu za ka iya mutuwa. Mutuwa ta fi amma da ake yanzu ya kamata ta zama izina ga mutane.
Wallahi. Kamar wutan NEPA sai ka
Kamar wutan NEPA sai ka ji ɗif, kuma ɗif ko ba za ta dawo ba, saboda in kika duba za ki ga akwai tashin hankali.
Ba Subhanallah.
Mutuwa ta fiji'a da ake, za ku rabu da mutum yanzu sai a ce maka ana zaman makokin shi. To duk wannan in mutuwa bata zame mana aya ba, to babu abin da zai iya tsoratar da mu. Dan duk misalin da Allah ya kake so ya maka na kai da zaka mutu yayi maka. Babu iyaye, babu uwa, babu dan uwa, babu uba.
Babu abokai, babu aminai. Duk wasu da kake tunanin sun shahara, sun yi shura a doron duniya, Allah ya kadda su. Ke karewa ma ina manyan manyan bayan Allah waɗanda ma ya ba su tabbas ɗin gobe kiyama da kwanciyar kabarin su da tashin su, ba sa cikin azaba. Ina ga kai da kake zaman wakafi a duniya wanda baka da tabbas? Ko kai yanzu idan kai kanka hisabi, wato DJ, wani lokaci in nayi tunani, in ba dan albarkar masu albarka ba, da kai yi abin da ake kira self examination, ka kalli kanka da kanka, ka duba abin da kai daga fitowar rana zuwa faduwar rana, idan ka auna za ka ga abubuwan da kai wanda Allah zai karɓa na arziki, na tsoron, da abubuwan da kai na kaba'ira. Idan ka tsaya kai dogon tunani, sai ka yanke hukuncin ba za ka samu tsira ba.
Kai can abin da zai ɗauke mu da
kai can abin da zai ɗauke mu da to Ubangiji Allah shi kanshi tsoron ka tuna ranar ka saka firgici sai wanda Allah ya ba. Ai akwai waɗanda ma har ma faɗa ake ana cewa wai ba su san za su mutu ba. Na ce a'a, ai duk wani ɗan adam da kika sani a duniya ya san zai mutu.
Da gangan ne kenan.
A ƙwarai da gaske, ai ba a yi wani mahaluki ba. Karewa na taɓa ba da misali da tsohon shugaban America Bill Clinton. Wata rana yana lecture a Memphis, Tennessee, a jihar Amurka, yake cewa ran nan da Allah yake ba kowa, kowane mutum, duk gatansa, duk asalin shi, mutum guda ɗaya ake ba shi. Mai zai hana mai amfani da damar mu, tunda opportunity ne, dama ce, kuma once lost, in ta tafi ba za ta iya dawo ba.
Su ɗin ma da ake ganin su ne iyayen shagalallu.
Eh, su ɗin ne ma da ake ganin su ne kakannin kakannin shagalallu, amma suka yadda da haka. To ya wani mutum kawai dan ya shaƙi iskar yanci da annashuwa da jin daɗi da ni'imar duniya da zuma a ce mun ba zai mutu ba? Ƙarya ne, ya san zai mutu. Duk yanda ka kai da matsayi, ai akwai irin ka da yabar duniya. In shugaba ne kai, akwai shugabanni da ka ji labari da ka gani wanda suka bar duniya suna kan ganiya su.
An yi dauloli sun shuɗe.
An yi Dauloli daban-daban, ire-iren su waɗanda suka shuɗe. An yi shugabanni daban-daban, an yi waɗanda suka yi wa Allah, suka ci alwashin shi da gayya, suka ce in an yi me za a yi, alƙiyama ma suka yi shakka zuwanta, kuma suka shuɗe suka bar duniya.
Subhanallah.
An yi waɗanda suka ce su Allah ne ma, irin su Fir'auna, amma su fita bayan gari su roki Allah na gaskiya domin a yi ruwa, ya jarabe su a yi ruwan, su ce al'ummar su za a yi, domin hanya ce wadda za su shagala kuma za su halaka, kuma suka tafi cikin halaka. Ubangiji Allah, kada ka tashe mu a cikin waɗanda suka bijire maka, waɗanda ranar kare kai ba ta buƙatar ka ɗauko wani senior advocate wanda yake ya kai babban lauya ya kare ka wajen. Babu wannan ranar da Babu na ayan ce God case no appeal ko?
Subhanallah. Ba appeal.
Eh, a hukuncin Ubangiji ba a ɗaukaka ƙara. Ranar da ya maka hukunci, ranar duk duniyar wannan yanayi baka da makubuta sai abin da Allah ya kuma shi in yanke hukunci, hukunci ne da ya tabbata.
Ihdinas
Ubangiji Allah ya sa mu zama masu gaskiya, mu zama masu riƙon amana, mu zama masu tsoron ka.
Amin, hayya qayyum.
Duniyar nan taƙi nawa ce? A kwanakin da za ka yi, shekaru nawa za ka yi? Ka daɗe fa kana jin daɗi, ko da a cikin daula ne ka shekara 100.
Yanzu ma ana Allah na tuba.
Ba kuma za ka shekara 100 Dama mutanen da ne masu ƙarko na gaske, sai ki ga mutum ya rarrafa kusa shekara 100 ɗin, amma da haƙoransa 30, kuma ya ci ya sha ya ji daɗin abu. Amma yanzu ina?
Sai yanzu su kumuni.
Eh, balantana ni ma kuma da yanzu shekara ta 60.
Kai baba ba ai gara kai ka ɗauko hanya. Wataƙila ka ce kana hararo ɗarin su kumuni yanzu. Kai Allah kai mana.
To saboda haka Ubangiji Allah kai mana da kyau, Allah kai mana abinda za mu samu taimakonka da yadda na sani yau za a ce baba ya shiga hurumin wa'azi.
Mai kyau.
Ai shi wa'azi ba ƙarya ba ne ba, kuma kowa ai nasiha za ka iya yin ta ga ɗan uwanka ƙwarai da gaske. Wani lokaci irin wannan nusarwar takan saka tsoro da imani a zukatan waɗanda suke da tsoro da imani.
Haka ne.
Ta kuma ki saka tsoron da imanin ga waɗanda imanin ya gushe daga zuciyarsu. Kin san wanda ya nisa, Bahaushe ya ce
Allah kai mana baya jin kira.
Dija, makon da ya gabata ranar Alhamis mun yi program ana kuma mu taɓa wani batu, batun zaɓe da aka yi na ƙasa a Burtaniya. Kuma a lokacin kin mun wata tambaya, kika ce yau take sallah a Burtaniya, ga jam'iyyu manya masu kafan karo da suke karo da juna, jam'iyyar Conservative Party ta Rishi Sunak da kuma jam'iyyar Labour Party ta Keir Starmer. Kika tambaye ni kika ce ya nake ganin makomar wannan zaɓen a ranar da ake gudanar da zaɓen. Na suke miki da wahalar gaske jam'iyyar Conservative ta dawo kan mulki wannan kara.
Ai sun ɗana.
Sun ɗana. Kuma a dalili na me?
Na ce a dalilin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Na ce Birtaniya a wannan ƙarnin ba taɓa samun wani yanayi da ta samu kanta a cikin halin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa kamar wannan lokacin. Na ce tabbas ga dukkan alamu an yi ban kwana da jam'iyyar Conservative. Kashe gari sai ga polls sun fito, sakamakon zaɓe, aka tabbatar da lashe zaɓe kuma landslide mai gagarumin rinjaye, aka kwaɗa jam'iyyar Conservative da ƙasa. Sai na ce hasashen Baba ya tabbata. Kin san babban alfaharin mai fashin baki da predictions, idan yana hasashe abin ya tabbata ya faru haka, ba ƙaramin credit ba ne ba. Sai ga jam'iyyar Conservative ta Rishi Sunak ta sha ƙasa, Labour Party ta Keir Starmer ta karɓi ragaman mulki a Ingila. To amma darasin da za mu kalla a ciki, DJ, na sani kila yana cikin maudu'in da kika jera wanda za a tattauna.
Tabbas.
An kawo dalilan taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da Burtaniya take samun kanta a koma baya a gogayya da jerin ƙasashe waɗanda suka yi shura a duniya. Ɗaya daga cikin manyan marubutan jaridun su British Daily Mail da na karanta, wani columnist George Heaston, yake cewa abin da ya kada 'yan jam'iyyar Conservative shine sakaci da shagala ta yadda suka karkata sitiyarin ƙasar Burtaniya. Maimakon ya miƙe ɗoɗar kan hanya, sai aka juya sitiyarin ya koma da motar ci gaba baya. Saboda tattalin arzikin ƙasa shine gatan kowace ƙasa a duniya wadda take tutiya da girma da waya da ikonta a matsayinta na great power. To kin ga idan aka riga aka duba kenan, dalili da batun tattalin arzikin ƙasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kada shugaba idan yana kan karagar mulki, in ya zo ƙoƙarin dawowa ya sake maimaita. Har ma shi marubucin yake cewa abubuwan da suka faru shine taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da abin da ya mai da Birtaniya ba. Ɗaya daga cikin dalilan da shi marubucin ya ce shine yadda Birtaniya ta biya rima wajen Amurka, musamman abin da ya shafi yaƙe-yaƙe guda biyu da yanzu suke ciwo duniya tuwo a ƙwarya, ce da yaƙin Isra'ila da 'yan Falastinu da yaƙin Ukraine da Rasha.
ta sha kiɗa
Sun ba da taimakon kuɗi, sun ba da taimakon kayan yaƙi domin su ga cewa Ukraine ta samu nasara. Amma marubucin ya ce shi ya sani tun daga lokacin da aka fara yaƙin, da ya ji commitment ɗin ƙasar Birtaniya da irin gudunmawar da Birtaniya za ta bayar, ya san cewa jam'iyyar Conservative ba za ta kai labari ba. A kamar yadda ya faɗa a rubutun da kusan kwana ɗaya da samun sakamakon da aka. To saboda haka wannan kuma ya zama izina ga duk wata ƙasa a duniya da take da matsalolin tattalin arzikin ƙasa. Shugabanni su yi ƙoƙari, don duk ƙasar da ba saisaita ta ba a doron tattalin arzikin ƙasa, babu wani nau'i na ci gaba da za ta iya kaiwa ga gaci. Saboda ƙashin bayan ci gaban duk wata ƙasa a duniya shine tattalin arzikin ƙasa ya zauna da gindinsa. In aka rasa wannan tagomashin, ƙasa ta shiga cikin wani hali na recession, al'umma suka shiga wani hali da suka fuskanci matsalolin da suka shafi rayuwarsu, to daga lokacin da suka zo auna performance, ƙwazo na shugaba, in dai batun amma kuma duk wannan fa mu a irin tsarin tafiyar mu baya aiki a mu ƙasashe masu tasowa. In kika duba wannan, idan aka zo maganar zaɓe, batun maganar amfani da kuɗi ba ƙaramin ciwo demokradiyyar mutu yake a ƙwarya ba.
To amma
mutane sai su kamar sun manta da wahalar da suke ciki.
Kafin mu karkata mu tafi can, misali, idan har buƙatar sauyi ne ta janyo aka samu gagarumin canji daga sakamakon zaɓen da Birtaniya ta gabatar a cikin makon da ya gabata, ya kamata mu kalli sauyin wani iri ba bashi, sauyi na manufa ko kuma sauyi na aƙida. Akwai abubuwan da ƙasashen musamman na yamma suka yarda da shi, shine cewar duk irin ikon da ƙasa take so ta sama wa kanta a waje, sai ta fara tabbatar da ikonta a cikin gida. Manufofin ƙasashen nan baya canjawa, kuma idan aka zo ga batun manufa ta diplomasiya, a ra'ayinsu a 'yan uku a ƙawancen juna, wanda watakila mu ga inda muke kuskurowa kenan, muna ganin cewar wannan sauyin zai sa yanzu a ga gagarumin canji a yadda tafiyar diplomasiya take a duniya. Haka ne?
Kwarai da gaske. To ai yanzu idan kika duba, dama a manyan ƙasashe wanda suka yi shura, manufofi guda biyu ne suke daidaita alƙiblarsu. Akwai domestic policies, manufofi na tsare-tsare a cikin gida, akwai kuma foreign policy, manufofinsa a ƙasashen waje. Idan a gida An kasa daidaita manufofin cikin gida domin ɗora ƙasa a harsashi nagartacce, shine ke haska alƙiblar waje. Ai gida sai ya hasku, kasan ɗanka, kasan yan uwanka, kasan iyayenka, kasan ƙannanka, sannan ka san abokin tafiyarka daga bayan gidanka, shine external front. Kuma idan aka riga aka duba yau, shi kanshi a jawabin da ya shi sabon shugaban Keir Starmer, abin da yake faɗa, ya ce yanzu ne za mu shiga aiki gadan-gadan ba tare da bata lokaci ba.
Keir Starmer.
Kin san su a tsarin ƙasar Birtaniya, a bisa ga al'adar demokradiyyar su, ba irin na Amerika ba ne ba. Su kuma dama parliamentary system of government suke. Su kuma wannan Amerika suna shugaba mai cikakken iko.
Presidential system.
Presidential system of government. Kuma a ka'ida ita Amurka, idan aka yi zaɓe, idan hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi official declaration, ta faɗi wane ne ya zama shugaba, to akwai abin da ake kira official ratification wadda Congress ke yi a Capitol Hill ake. Lokacin da 'yan jagaliya suka je suka watsa taron, Aka yi kutse.
aka yi kutse.
To wannan irin zaman ake wanda sai an yi shi ne an buga hatimi, wanda ya zama shugaban Amerika zai tabbata. Shi yasa ake samun extension daga lokacin da aka yi zaɓe a watan Nuwamba. Ana gama zaɓe, Nuwamba ya wuce, Disamba ya wuce, sai 20 ga watan Janairu duk an kammala komai. Sannan sai a yi official transition na power, sai a miƙa mulki ga sabon shugaban da ya zama shugaba. To amma ita Birtaniya sha yanzu maganin yanzu take.
Saboda ita tsarin
shugaba mai cikakken iko. Kuma a ka'ida duk wanda ya zama shugaban ƙasar Burtaniya, shi zai karɓi takarda ta nasarar da ya samu daga hannun king ɗin, ko queen ko king. Yanzu kin ga shi sarkin ƙasar, sarkin ko sarauniyar Ingila.
Sarkin Ingila ko sarauniyar
Sannan kuma shi wanda aka kayar a zaɓen, shi kuma zai rubuta resignation letter, ya ɗauki takarda ya rubuta wasiƙar ya sauka. Haka tsarin yake.
Ikaiwa sarauniya ko sarki.
ya kai wa Sarauniya ko ya kai wa sarki. Haka aka yi wa Prince Charles da shi wancan Rishi Sunak ɗin da yi, da kuma shi wannan da ya karɓi takardarsa.
Keir Starmer.
Keir Starmer ɗin. To dama haka suke. Kuma sannan kuma kin san tsarin shugaba mai wannan shi na prime minister, formation na cabinet Na majalisa, akwai shadow ministers da ake.
Na majalisa.
In ka hango cewa akwai alamun nasara, to za ka zo ka naɗa ministocinka na wucin gadi wanda su kake so su tabbata ministocinka a hukumance.
Don haka tun gabanin a zo zaɓe, in ka san ka tsaya takara, za ka shiryo battarka.
Kwarai da gaske. Za ka
yadda an ce ga tafiya kawai sai dai a shiga.
Batta ba taki kaɗai ba ce.
A ba ta wuce kaɗai.
A to batta tana da asali. To daga nan gurin za ka shiryo.
Ka shiryo guzuri.
Eh, ka shiryo guzuri. Kuma ministocin nan
Tunda tafiya ce ba ɓata lokaci.
Tafiya ce ba ɓata lokaci. Sannan kuma in kana prime minister na ƙasar Birtaniya, baka da wani ƙarfin executive decision da ake ɗauka irin na presidential system of government irin na America. Illa iyaka shi abin da ake da ministocinka, kai proposal kake kawo.
Ƙuduri kake kawo.
Kai ma ƙuduri kake kawo, subject to parliamentary approval.
Sai an zo majalisa.
Sai an zo British House of Commons, za a zauna House of Lords.
Ai muhawara.
In an yi muhawara sai ta tafi House of Lords, tsarin bicameral legislature su ma. Sannan kuma ya zamanto cewa baka da abin da ake kira executive fiat, irin na ƙarfin iko kamar
cikakken iko irin na shugaban ƙasa.
Irin na shugaban ƙasa. To saboda haka za ki ga cewa abubuwan da suke faruwa ko domestic policies din na tsare-tsaren da ake a cikin gida, abu ne wanda yake ya ta'allaka ga irin amincewa da ita British Parliament ɗin ta. To saboda haka yanzu ita Burtaniya abin da za su kalla, menene ya zame musu na ƙasa a cikin gida. Abin da shi Starmer sai faɗa, ya ce za mu ci gaba da ayyukan da ya kamata mu ci gaba ba tare da bata lokaci ba. Ya ce kuma muna da masaniya, ba kuma mu mamaki ba na irin nasarar da muka samu, saboda mun san halin da Burtaniya ta samu kanta ta taɓarɓarewa da ta lalacewa tattalin arzikin ƙasa, yana da buƙatar urgent attention, a ɗauki mataki na gaggawa. Sannan kuma idan a gidan ba a gina harsashin da gidan za ta zauna lafiya ba, to duk wani abu na contribution da ba da gudunmawa wanda za a yi a bunƙasa alaƙar diplomasiya da ƙawaye na waje tsakanin manya da ƙanana, to ba zai tabbata a irin doron da za a samu gamsuwa ba. Domin in aka yi fataka da kuɗaɗen al'umma, to su kuma masu biyan haraji za su taso su yi cara su ce ya haka aka lalata kuɗaɗen da muke biya. Tsakanin Ingila da Amerika, kin san batun haraji, tax.
Musamman akan wannan manyan ƙasashen guda biyu, tamkar ibada ne ga wanda ya imani da abin da yake bauta.
Ina so mu je wata gaba. Misali, a Keir Starmer, mai ya bambanta shi da jam'iyyarsa ta Labour da kuma misali jam'iyyar da ta kare mulki, Conservative, akan a ga wani sauyi na zahiri wanda zai sauya tunanin?
Eh, ƙwarai da gaske. Abin da yake nufi da ɗan sauyi kaɗan ana shi kokawar da Keir Starmer ya yi, ya ce kuskuren da jam'iyyar Conservative, dole ne a samu matsala tattalin tunda zara ba ta barin dami.
Tunda zara ba ta barin
Ya ce amma kuskuren da 'yan jam'iyyar Conservative suka yi shi ne nan a gida su gina foundation ɗin tattalin arzikin ƙasa mai nauyin gaske, wanda ko da an rage tattalin arzikin ƙasar Birtaniya da sunan taimako na foreign adventure da za a ba da wani taimako a waje. Ya ce kuskuren da aka yi shi ne ga economy a gida ya lalace, amma ba ku yi ƙoƙarin kaucewa duk wani commitment da zai ƙara tara economy ɗin gajiya. Kin ji ɗan kaɗan ɗin kin da yake nufi. Ya ce amma inda jam'iyyar ita Conservative Party shekarun da ta yi 10 Da ta yi dabara, ta tabbatar ta gina solid foundation.
Da ta yi dabara. Ta gina tubali mai
Wannan tubali mai kyau, nagartaccen tubalin tafiya a gwamnatanci na tattalin arzikin ƙasa.
na tattalin arziki
Ya ce to da kila ko da ta biya rima a sha kiɗa da sunan bin bayan Amurka da Faransa a matakin da suke ɗauka akan manufofin da ya shafi bukatunsu, to da raunin bai huda jiki ba, jinin ya zuba fiye da yadda yake ya wuce kima. Amma manufofinsu a duniya dama ayin kika duba ai ba canja ko ita America, idan kika duba jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat tun lokacin da aka kafa su, za ki ga ai ba wani ɗaya daga cikin jam'iyyar da bata saka America a farkon bukatunta ba, abin da ake kira America First. Ko shi Starmer ɗin ya ce Ingila first, saboda duk abin da za su duba sai sun duba interest ɗinsu fiye da interest ɗin wata ƙasa a duniya. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake sauyi ne za a samu na manufa, amma kuma manufofinsu da yadda suke da fuska alaƙar diflomasiya a duniya da irin yadda suke tabbatar da bukatunsu, ba wai gagarumin canji za a samu ba. Amma abin da shi Keir Starmer suke da'awa an shi ne, yaya ba za mu gina wannan solid foundation ɗin ba, sannan kuma mai tunani da lalacewar mu da muke ciki, mai tsawariya a cikin idanu nan mu muna fuskantar matsalar tattalin arzikin ƙasa, kuma yana cikin wani halin, mu ɗauki dukiyar mu mai supporting ɗin foreign adventure? Ya ce zai fi kyau sai kana da ƙarfi a gida, ka tara ƙarfin ka waje ɗaya, sannan ka hango tunanin commitment ɗinka a duniya.
Mita 93.1 a zangon FM Arewa Rediyo. Bari mu dawo gida Najeriya. Kasan Baba Bash, a cikin makon da ya gabata an yi ta cece kuce kan wata yarjejeniya da ake kallon cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta rattaba hannu a kai, wadda za ta gadar mata da samun aro na wasu kuɗaɗe kusan dala Amurka biliyan 150, kamar yadda wani rahoto ice. To ni dai na yi yan dabara muka ajiye wannan labarin a ranar Alhamis ɗin da ta gabata har sai mun tattara dukkanin hujjoji da sahihancin labari, kana mu zo mu tattauna shi ana.
Ina jinki.
Zancen agreement na Yarjejeniyar Samoa wani batu ne wanda ita da ƙura matuƙa gaya a duniyar Najeriya.
yarjejeniya. Kwarai da gaske.
Kuma Har yanzu ana ci gaba da tattaunawa a kansa.
har yanzu. Kwarai da gaske, na'am.
Ranar Juma'ar da ta gabata an yi batutuwa masu zafin gaske, domin yarjejeniyar yarjejeniya ce wadda take cike da ƙalubale da daman gaske, wanda ƙasashe irin namu, ba ma Najeriya kaɗai ba, ba su yi amanna da wasu daga cikin sharuɗoɗi da ke cikin ita wannan yarjejeniya, wadda ya ƙunshi ba da 'yanci da dama na rayuwa da bayyana ra'ayi, musamman ga ƙungiyoyin nan na auren jinsi da makamantansu.
da aka wanda wanda ta gindaya. musamman auren jinsi
Malamai sun yi magana mai tsawo mai zafi game da waɗannan al'amura.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To amma ya kamata mu kalli wannan batu ta fuska guda biyu. Fuska ta farko shine Mu kalli wata daga cikin sadara da take cikin ita wannan yarjejeniya, sannan mu kalli ita kuma gwamnati da irin rawar da ta taka Matsayarta kan sa hannu a cikin wannan yarjejeniya.
Da matsayarta.
Na ji ministan sadarwa
Kwarai, Muhammad Idris Malagi.
ya magantu a ranar Juma'a game da wannan batu da kuma ayyana matsayar gwamnati akan ita wannan yarjejeniya.
Kwarai da gaske. Kwarai kuwa.
A cikin wani abu mai kamar tsakure da aka yi wa lakabi da Samoa Agreement with African, Caribbean and Pacific States.
Kwarai da gaske.
Yarjejeniyar ita Samoa da ƙasashen nahiyar Afirka da yankin Caribbean da yankin Pacific, yankin Asiya ko?
da yankin Caribbean da Eh, ƙwarai da gaske.
To, a cikin sadara ta biyu aka ce ita wannan yarjejeniya ta ta'allaka ne akan wasu abubuwa guda shida muhimmai. Na farko akwai kare hakkin ɗan adam, wato human rights. Na biyu akwai demokradiyya da shugabanci. Na uku akwai zaman lafiya da tsaro. Na huɗu akwai human and social development, tabbatar da walwala da kuma ci gaban ɗan adam.
Kwarai da gaske. Ɗan adam.
Sai na biyar, inclusiveness, wato dama ko Tafiya da kowa.
Da tafiya da kowa. Kwarai da gaske.
Sai na shida, sustainable economic growth and development, environmental sustainability and climate change, da kuma foundation na completed da kuma gina wani harsashi wanda zai dorar da ci gaban waɗannan shiyoyi da aka ambata na Afirka, Caribbean da kuma Pacific, wanda su sun an nemi da su zama mambobi a cikin ita wannan ƙungiya.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda abin ya kunsa shine cewar ana so duniya ta haɗu akan manufa guda ɗaya wanda ta shafi waɗannan batutuwa guda shida da aka saka a matsayin ƙa'idojin da ake so a tabbatar na ci gaba. Akwai abin da yake damun Turai. Daga cikin abin da yake damun Turai shine batun tattalin arziki, batun ɗumamar yanayi, batun hijira da bakin haure suke yi zuwa Turai. Waɗannan su ne batutuwa muhimmai da ike damun Turai. Lokacin da aka yi wannan ita yarjejeniya, an buƙaci ƙasashe na duniya da su fito su kuma shigo cikin wannan tafiya a yi tare da su. To amma ƙasashe da ke wannan nahiyar da aka ambata, musamman mu na Afirka,
Guda uku nan, ƙwarai da gaske, musamman na Afirka.
Musamman a Afirka, a wancan lokacin, ina ga shekarar 2013, ƙasashe irin namu suka ce su ba su yadda ba, ba za su rattaba hannu a ciki ba, saboda me? Akwai abubuwa da ke ƙunshi a cikin ita wannan yarjejeniyar wadda sun ci karo da al'adu na mutanenta da kuma addini na mutanenta. Addinin nan ko ya hada da Musulunci da kuma Kiristanci.
Kwarai da gaske.
Domin auren jinsi baya daga cikin abubuwan da addinan nan guda biyu suka yadda da shi.
suka yadda da shi. Kwarai da gaske. To ai a bayanin shi minista na information wanda ya yi ranar Juma'a, menene matsayin gwamnatin tarayya a ciki? Idan aka duba za a ga wani al'amari ne wanda ya kamata mu tsaya mu kalle shi da idon basira, duba da yanayin yadda duniya take ciki. Kuma waɗannan ƙasashe na yammacin duniya, mutuna ai manya-manyan scholars na duniya, masana, sun riga sun mana bayani ko su waye su, saboda su akan cimma buƙatar ta tattalin arzikin ƙasa sun yadda su sadaukar da dukkan wani 'yanci na ƙasashe. In maganar human rights ake, to waye yake ƙoƙarin ƙwace mana 'yancin idan ba su ba? Ai babu 'yancin da ya wuce a baka abin da ake kira self economic determination in ta fuskar tattalin arzikin ƙasa aka kalla. Dan me kuma tunda so ake ƙasashe su shigo a samu bunƙasa ta tattalin arzikin ƙasa?
Ga wani sirri na musamman da ke taso da dandano, dandano mai kamshi gangariya na musamman. Dandanon Terra.
Da kowane girki ya zama mai armashi da annashuwa. Bari farin ciki, soko da daɗin ɗanɗano, zo ku yi girki don Terra.
Ba zai iya jurewa.
Dubban jama'a na cin moriyar kyautar 20,000 ta Smart Cash Super Bonus. Ga abin da wasu daga cikin ku suke cewa.
Na sauke manhajar Smart Cash kuma na samu kyautar 20,000. Hakika.
Ina samun kashi 10 akan duk katin kiran da na siya. Daɗi kashe ni.
A yayin biyan kuɗin lantarki kuma ana dawo min da kashi 3 na kuɗin da na biya. Wayyo, ina ma a ce waɗannan kyaututtukan ba za su ƙare ba.
Kun yi magana kuma saƙonku ya iso, domin mun ƙara wa kyautar 20,000 ta Smart Cash Super Bonus wa'adi zuwa watan Agusta na 2024. Danna *939# ko ku sauke manhajar Smart Cash a yau don samun kyautar 20,000 nan take da kuma yin cinikayya. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Tsarin biyan kuɗi na Smart Cash, Airtel ne ya ɗauki nauyi.
Tuma da mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mana talla.
To kin ga nan gurin batutuwa da suke da alaka da ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Ita duniya, manyan ƙasashe na duniya masu arzikin nan sun yadda su bi duk irin hanyar da za su bi domin su tara wa ƙasashe masu tasowa gajiya saboda bukatunsu. In ka ce human rights a cikin wannan dokokin da ake faɗa, akwai yancin da ya wuce ka ba ɗan adam dama tantance makomarsa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa? Mun yi magana su IMF da su Paris Club da su London Club sun taɓa ba da wani kuɗi da sunan basussukan da suke ba ƙasashe masu tasowa ba tare da zazzafan sharuɗan da suke karya ƙasashen nan ba. Su sun yadda in za su rayu kowa ya kwanta ya mutu. To amma idan muka dubi wannan issue ɗin, minista ya fito ya magana ce gwamnati bata sanya hannu a kai ba. Ina ganin kamar bayanin da yake nan ko?
Haka.
Aikin bibi bayanin menene matsayin gwamnati. Ya ce gwamnati bata ko kusa, babu wannan magana. To kuma ni abin da nake gani, ai dama abin da ake so a ji, gwamnati ta clearing din iya duk wani controversy da kace na ce da zai biyo baya da bayanan da suke fitowa a wasu kafofin yada labaran da speculative reporting da ake da media take. Kin san mu tsarin yanayin yadda muke aika, yadda muke labarurka da yadda muke ba da rahoton, akwai speculative media reporting wanda za ka yi shi amma a doron babu wani tabbacin gaskiyar lamarin da yadda ake da hakika cewa za ka iya gamsar da mutane abin ya faru. Amma wannan batu a maganar da ake, gwamnati ta riga ta fito ta yi cikakken bayani ta bakin minista na yada labarai Muhammad Idris Malagi. To kuma tunda gwamnati ta fito ta ce babu wannan magana, ba a sanya hannu ba, to dan ne ta ƙarƙashin ƙasa wasu mutane za su zo su riƙa amfani da social media su politicize nan abu, su maida shi siyasa? Kuma ku don haka nake faɗa kullum, DJ, akwai jan hankali da nake wa mutane, na ce haɗarin da social media ta kawo da fa'idar da social media ta kawo, ɓannar da ta kawo ya fi fa'idar da take.
To amma misali, kafin mu je ga kan abin gana ɓangaren gwamnati ba bashi, ya kamata mu sani cewar a lokacin da aka kisumo ita wannan kunshin yarjejeniya da kuma batutuwa na ita wannan ƙungiya ta Samowa, akwai ƙasashe 30, ciki har da Najeriya, wanda a baya suka kirta ba mata hannu bayan da aka yi zama domin a yi domesticating ita yarjejeniyar ko dokar ta yi daidai da abin da mutanen Afirka, mutanen wannan yanki
ta zama ta gida tamu, ita nahiyar
suke so kuma suka yarda da shi. Kasashe 30 ko a wancan lokacin sun ƙi sa hannu Kuma ciki har da Najeriya.
Kwarai da gaske.
Saboda me? Saboda gudun shigo-shigo babu zurfi. Ka san shi an ce mai son abin hannunka Wai ya fi ka dabara.
ya fi ka dabara.
Kuma kowa ya riga ka kwana sai ya riga ka tashi.
Kwarai da gaske. Kuma
akan irin wannan ne suka ƙi sa hannu a wancan lokaci.
Sun yi hange saboda ai dama kitimurmura da kisisina ta ƙasashen yammacin duniya wato ta wuce yadda kake tsammani. Su kuma akan duniya babu abin da za su yi sai sun ga inda abin da ya ture buzu naɗe akan mallakar duniya. Ai sun daɗe suna zalunta ƙasashe. Na faɗa a cikin wannan shirin, babu abin da ban ɗauko shi ba muka fito fili mun faɗi illa IMF kamar yadda muka fahimta ko muka karanta daga bakunan masana, masanan kuma nasu Scholars, Western scholars ni kula, abin da yasa nake daga musu tuta su waɗannan, kin san shi masani a duk inda yake a duniya bai taɓa ya zama prisoner of conscience ba. Ga shi, ga ra'ayinka, ga abin da yake zuciyarka, ga abin da ka kafa hujja, ga masaniyar da ka yi masa. Wani abu ya zo a danne maka tunani ka aikata rashin gaskiya na faɗar yadda gaskiya take, intellectual dishonest, ba su yadda da wannan ba. Su fito ga su kamar ba daga jinsin su suka fito ba, amma idan suka fito filin daga na baje kolin su na fannin ilimi, sai ki ɗauka kamar ba sa ƙaunar ƙasashen su su rayu.
Kamar 'yan awaren ƙasashen su.
Kamar yan awaren, ƙwarai da gaske. Ki dubi rubuce-rubucen su Marshall Goldman, su Kenneth Galbraith, su Andreas Kiefer, su Pedro Milton Friedman, duk irin su Adam Smith ɗin nan, economists irin su Lord Maynard Keynes ɗin nan, su Angus Maddison da sauransu, waɗanda suka kware sun fito ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, sun ce ga aƙidoji da aniya ta ƙasashensu da kuma bakar hanyar da suke bi domin su mallaki arzikin waɗansu ƙasashe. Suka ɗauko root ɗinsa, tushensa, tun daga colonialism, tsarin mulkin mallaka, zuwa halin da aka samu na neo-colonialism, sake sabunta tsarin mulkin mallaka ta wata hanya ta dabara, ita ce amfani da waɗannan hukumomin da kuma kafa dukkan wata tsangayar yaudara da take da alaƙa cike da kimurmura, ta yadda za su jefa ƙasashe su zama mambobi waɗanda tsautsayin sarauta saboda ƙaunar dukiyar waɗannan ƙasashe da wani abu da za su samu da sunanta goma shi ya jefa ƙasarsu cikin tasko da ramin da ba sa iya fitowa. Saboda haka wannan batu, ai demokradiyya muke. Batun magana auren jinsi da ake maganganu da sauransu, idan kika riga suka duba, ai ko da akwai wata yarjejeniya, su ƙasashen da za su yarda da irin wannan sai a kalle su da orientation ɗinsu da yanayinsu da yadda suka taso.
Kowace irin doka dama aka yi ta ta duniya, ai dama misali na ɗauka in an zo ga batun sa hannu, in aka yi ta doka ta duniya, kamar misali, ba yana nufin kun aminta da ita ba ne, tunda ai duniya ba iri ɗaya ake ba.
Kowace irin doka. Duniya kuma kowa da tsari irin nasu.
Wani fari ne, wani wani ja, wani rawaya, ga sanan dai ko a kalolin mu haka muke da
wani baki ne, Kwarai da gaske. Ko a kalolin mu. To saboda haka wannan abubuwa ne waɗanda yake dama is subject to debate, abu ne wanda yake ya da kyau a kalle shi arje. Babu yanda za a yi kawai kamar yadda za ki ga abubuwan da suke yawo a ce gwamnati ma ta riga ta yarda a auren jinsi, gwamnati ta yi waye, wanda babu hujja a ciki. Social media publications nan waɗanda ake za ki ga labarurruka ne iri-iri. Akwai 'yan halbatamati waɗanda su kullum su kuma preoccupation ɗinsu, abin da suke so shine su kawo rudani a cikin al'umma.
Inda gizo yake sakar kan wannan batu da kuma inda wasu suke ganin baiken mahukunta a nan gurin shine cewar kamar mahukuntan sun manta da irin mutanen da suke mulka.
dealing da su, Eh, suke mulka.
Mutanen Najeriya yanzu ba irin mutanen Najeriya da ba ne. Da mutanen Najeriya da sai abin da ka faɗa shi za su ji, amfani da shi.
shi za su amince Saɓanin na yanzu.
Mutanen Najeriya yanzu 'yan kwakwa ne da kwakwarsu tana iya kai musu har wani lokacin su kai ga tono ƙayyuka kansu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda yanzu maganar da kake yanzu, maganar social media ɗin nan, Gabanin gwamnati ta zo ta maganta akan wannan batu na Zance tuni ya riga ya cika kowa cewar gwamnati ga matakin da take shirin ɗauka ko kuma ta ɗauka, ga kuma tasirin da abin zai iya haifarwa ga al'umma.
Haɗarin ya isa. su tuni sun yanke hukunci.
Me yasa gwamnati ba ta yin abin da ya kamata a san da ya kamata a lokacin da ta ɗauko wannan zance?
To Sai a yi maza.
Sai ta fito bainan nasi, sai ta ce to Gashi halin da muke ciki, amma kuma da shaida, ga daftari da aka gabatar mana wanda ake so duniya ta karɓa.
al'umma bayani.
Mun ce ba za mu karɓa ba sai an yi tankaɗa, an yi rairaya, a kawo mana tsaba irin tamu wadda za mu iya surfawa.
Mu baka ci.
Mu baka ce, mu niƙa, mu yi kuma tuwo irin namu.
sai a Tuka kowa ya ci.
Mu yi tuwo irin namu.
To ai wannan DJ ba karamar matsala ba ce ba, saboda yanzu idan kika dubi yadda social media take reigning a duniya yanzu, in kika duba su kuma conventional media yanzu, kamar kafofin yada labarai irin namu, kama ga jarida, kama ga rediyo, kama ga talabijin, kama ga mujalla, abin da yasa ake ganin jan kafar su wajen ba da labarin, Ba mu yadda da kitabar ra'asu ba. Abin da ya bambanta mu da social media, ko mu akan doka muka kafa. In kai wani abu da ba daidai ba wanda ya saba da doka, sai a yi suing ɗinka for libel.
Ni ina da ja ba bash akan wannan gabar.
Menene jan naki?
Jan nawa shine cewar wannan labari daga cikin gida aka same shi. Ya kamata gwamnati ta zama proactive. Abin da ake nufi, ya zama na komai kan jiki kan ƙarfi take yin sa. Yanzu an batta da damage control ko Wajen gyara baraka.
wajen gyara baraka.
Kuma abin da zai saving ɗin gwamnati ta abin da ya kamata ya ja mata tsada.
Eh, wajen kuma magance baraka.
Wajen magance.
Eh, to ai dama abin da ake nufi, ai da na ba da misalin leverage na dama da conventional media take ciki, ba wai yana da alaka da abin da aka ɗauki jinkirin bayyana al'umma ba. A'a, wancan shi kuma a ɓangaren dangantakarsa da social media ɗin ake nufi. Amma kuma dama idan aka riga aka duba, ai proactive ɗin da kike faɗa, gwamnati ta zama abu ne da ya dace, saboda lokacin da aka riga aka fara yamaɗi ɗin, to a fito a yi wa al'umma bayani. Ƙarshe dai gwamnati da ta ji abubuwa yadda suka ya mutsa hazo, minista na yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi ya fito ya cikakken bayani. Kuma har da muke gaya miki ɗin nan, batun maganar a ce an yadda da wannan yarjejeniyar, kamar yadda shi minista ya faɗa, gwamnati bata amince ba, bata rattaba hannu ba, kuma a hakan ake.
A abin da i faɗa, misali kaga a cikin abin nan ɗin da yake cewa shine cewar eh, akwai wannan magana.
Eh, amma eh, akwai.
Kuma gwamnati ta sa hannu, amma sa hannunta ba yana nufin ta aminta ba ne, saboda a ka'ida irin waɗannan dokoki in an yi su na duniya, in gwamnati ta sa hannu yana nufin ta karɓa ne, amma ba ta amince da shi ba.
amma Eh, wajen aiwatarwa.
Ita kuma za ta zo ƙasa a mataki na ƙasa ta duba, a kai wa majalisa, a ga menene za a cire wanda bai yi daidai da tsarin mutanen ƙasa ba.
Alabashi in an cire shi, idan aka koma inda aka karɓo draft na agreement ɗin, ba mu yadda da yarjejeniya wadda ta shimfiɗa sharaɗi kaza.
Yawwa.
Sharaɗin nan guda nawa ne?
Sharuɗan guda shida ne misali.
To sharaɗi guda ɗaya mafi muni wanda ya jawo kace na ce shine batun maganar human rights, yadda yake da alaka da auren jinsi. Gwamnati wannan clause ɗin da wannan sashi ko na wannan yarjejeniya shi take adawa da shi. Alabashi in an cire an maida musu, in kuma su still sun yi insistent cewa sai an sa da shi, to mafi a'ala gwamnati ta rejected ɗin document ɗin.
Ai zancen sun yi insisting ma bai taso ba, saboda a wancan GOCOM da aka yi kongobakon baya da aka yi a wa'ancan shekaru da suka gabata, su ƙasashen Turan, musamman EU wanda wannan yarjejeniya daga gurin ta ya fito.
Eh, su European Union.
European Union sun yarda cewa to shikenan, kowane sashi na ƙasa ije i wadda zai fushe shi, amma a tabbatar da cewar an yi wannan abu bisa tsari na ka'ida na kare dukkanin muradai misali.
ya nazari,
To amma abin da ya fito ƙarar wanda mutane ba su yi amanna da shi ba, to sun yadda da a canja. Wannan ya faru a shekarar 2018.
To ai dama in dai an yarda da a canja kuma kar a sa wannan tsari na yarjejeniya, shi dama idan kika duba alakar karɓar basussuka da tsakanin European Union ne da irin G7 ne da irin su International Monetary Fund, IMF, da irin su Paris Club da London Club, ai dama mun daɗe da kwana a ciki. Saboda in kika duba irin sharuɗan da suke kallafa mana, wannan ya zo da wani abu da yake da alaƙa da lalacewar bani adam. Dole ne a kyamata, dole ne a guda, kuma gwamnati ba za ta so ta ce ta rungumi abin da yake da alaƙa da lalacewar bani adam ba. Amma sauran yarjejeniya na baya, ba yau aka daɗe ana zubar da ruwa ba, ƙasa tana shanyewa. Waɗannan hukumar ba da lamuni na duniya, ai kullum nakan faɗi wani abu idan za ki iya zama shaida, hatta tsarin ba da taimako ga ƙasashe waɗanda suka faɗa ƙangi na tattalin arzikin ƙasa, na sha faɗa na ce foreign aid, a kamar yadda Paul Kennedy ya faɗa, ya ce Trojan horse ne. Duk inda suka baka taimako, to suna da mission, suna da manufa.
Yawwa, ka kawo ni wata gaba ta biyu da nake so mu tattauna a kai. Idan akwai irin wannan abu da yake kawo shubha ko rashin kwanciyar rai akan matsaloli irin wannan in sun tashi, me yasa mu ƙasashe irin namu ba za mu yi abubuwan da za su fushe mu namu wanda mu muka kirkira, mu muka samar da su ba, mu za mu tantaɗa manufofin, mu za mu yadda da su ba?
Ita ai Duk inda gwamnati ta ce tana da reliance, tana da dogaro akan dogaro da dukiya da wasu suka mallaka a duniya domin survival ɗinta locally a cikin gida, to za ta faɗa irin wannan.
Saboda a irin wannan akwai mutane, in ka bi ra'ayoyin mutane za ka dinga jin akwai da dama wanda suke cewa to in dai har irin wannan yarjejeniya ake buƙata ƙasar mu ta sa hannu a kai, to kowane irin tallafi za a karɓo, kowane irin bashi za a karɓo.
A reject.
Mu mun kwammaci mu zauna da yunwa, yunwa ta kashe mu, da a yadda da irin wancan abubuwa da ake Shigo shigo babu zurfi, A kudunduno cuta a tsimma, a rufo shi da zane sabo.
Na kulle-kulle. Babu zurfi. A jefa, Ka runguma da kanka.
Ka runguma da kanka.
Kwarai da gaske. To wannan ai kin ga da a ce babu dogaro, a duk inda ka zama over dependent akan wani, to kana da ɓacin rai. Kamar mutum ne a rayuwarsa ya taso a matsayinsa na mutum cikakke mai natija wanda Allah ya bashi lafiya da kwanjin nema na kansa da kuma sauran jajayen sawunsa, ya ce shi bai dogara da baiwar da Allah ya masa babbar ya nema a jikin wani. Wanda duk ya dogara da na wani ba nasa ba, yana tare da ɓacin rai ko a mu'amala ta
Bari mayar da mu baya kan batun fitar da bayanai yadda ya kamata kuma a san da ya kamata.
Kwarai da gaske.
Ya kamata mahukunta su sani cewar a cikin wani zamani ake wanda mutane suke yunwan labari, domin shine wani sinadari na rayuwa yanzu, da in baka ba su ba bayani akan abin da yake hakkinsu, to su za su nema. In ko suka nema, to ba za ka iya musu iyaka da ina suka samu labarin nan ba, ko kuma in ce inda za su samu labarin nan ba. Kuma za ka shaura da aiki mai nauyi na ƙoƙarin mayyaze labari da yake na ƙarya da kuma na gaskiya. Ya kamata mahukunta, gwamnati ta dinga yin abin da ya kamata sanda ya kamata.
Eh, to ai dama
Kafin a wanke wannan abin, kafin gwamnati ko waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan magana su wanke kansu, za a ɗau lokaci.
Ai dama damage control ɗin da ake faɗa, ai rigar ka ce da kake sawa, kaga ta yi ratsin da za a samu maho a jikinta da baraka, ka duba ka ce, "Tela, duba mun gefen kafaɗar rigata, ina ga rigar nan ta fara gajiya, me za a yi mata domin a datse tafiyarta?" Ya ce, "To bari a yi mata abin da ya kamata." A ba sai lokacin da kuma
ta fara dariya ba.
ta Fara dariya ba, sannan ka ruga wajen tela ka ce wace dabara za a yi mata a ɗinke ta. To ai kamar haka ne damage control ɗin haka yake. Dama wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake abin da sa ake tunasarwa kullum. Nakan faɗa, nakan ce ire-iren irin waɗannan shirye-shirye, mu kafofin yaɗa labarai a matsayin mu na dirka ta huɗu a mulkin demokradiyya, kamar yadda na sha faɗa, irin rawar da ake tsammani za mu taka, saboda mu ne fourth estate of the right. Mu ne waɗanda in mun gani mu ce ga lam'a, in an yi daidai mu ce an yi daidai, in an sauka daga layi mu ce a gyara, a komo kan layi, ba a layin ake ba. Saboda haka wannan zai iya zama, kamata ya zama darasi, don ire-iren irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne recurring decimal, abubuwa ne waɗanda suke faruwa yau da kullum.
To ka tafi neman bahasin labari a wata ma'aikata ko kuma wani gun wani jami'i, yau ka sa kwanan wata 8 ga watan 7 shekarar 2024, kana neman bayani akan wannan ma'aikatar mai da mai da mai da mai ta gudanar, ba a baka ba, alhalin kuma kai kuma mutane suna nan ana Akwai wata magana da take tasowa
Ba baka ba. Sun sanya idanu. a ƙarƙashin ƙasa.
Kai kuma ka ce bari ka je ma'aikatar da abin ya shafa ka jiyo yaya labarin yake.
Kuma ba
Sai ai sati 2 an ajiye buƙatar ka amala.
Ai ba sati 2 ba ne.
Misali ma kenan, ƙaramin takadiri kenan.
Gajeren Takadiri.
Sai kuma bayan sati 2 ka je ka kuma ƙwanƙwasa ƙofa, sai ka ji an ce ai wallahi darakta an wane ne darakta shi na a ba ni ne nake ya kamata in magana Koma wurin tashar ku a rubuta muku takarda ta neman za ku nemi bayani ko da takardar me ka kai oho.
Baya nan, ko ƙwarai mai kula da rajistry baya nan. Ba ni ne ba, ni ba ni da ikon yin magana. Ku kawo A to ni ma shine abin da nake tunani. Gaskiyar magana, ire-iren irin waɗannan tsare-tsare abubuwa ne waɗanda yake kamata a riƙa saka abu a mahallansu saboda a kaucewa rudani, domin duk inda aka samu saɓanin irin wannan, ai shi ke breeding in speculation, ya haifar da raɗe-raɗi da ƙarairayi da kirkire-kirkire da kawo ruɗu a cikin al'umma.
Labaran ƙanzon kurege. duka.
Labarin Ƙanzon kurege. Ni abin da yasa nake jin tsoron social media, DJ, da irin waɗannan labarukan da suke bayyana. Kin san an taɓa yaƙi tsakanin Rwanda da Burundi, Mutum nawa aka kashe? Wajen kimanin getting to a million.
Mutum 900,000 da wani abu.
Mutum 900,000 da wani abu. Amma wata rana bayan fa abun ya wuce, bayan wasu Eh, Rwandan genocide.
Rwandan genocide ko?
Aka yi documentary na BBC wanda Mark Doyle, tsohon ma'aikacin BBC, international development correspondent ɗinsu, ya rubuta. Amma sai aka wayi gari wani kadami ya faru a nan Jos. Aka yi wata 'yar hatsaniya tsakanin Musulmi da Kirista. Wani makiri ya ɗauko platform na social media ya ɗora da hoton gawawwakin da Mike Doyle ɗin ya ɗauko a can.
Can na ƙasar Burundi.
Eh, na ƙasar Burundi. Ki dubi gawawwakin da aka ce kimanin kusa da miliyan 1.
Allah ya sauke.
Sai ce waɗannan gawawwakin da kuke gani ko gawawwakin da Musulmi ne suka yi wa Kiristoci a Jos kisan gilla. Akwai makircin da ya wuce irin wannan? Shi yasa yanzu akwai wayayyun mutane da suke bani sha'awa, DJ. Akwai lokuta da in suka ga labari mai sarƙaƙƙiya da rudani irin wannan, wani kana gaya masa a ina ka gani ko wannan mutum maganar rudanin da ake ciki na maganar wannan human rights issue ɗin da yake da alaka da auren jinsi. Na zauna da mutane da yawa, sai su ce ba shi kun gani a conventional media irin taku, mu ce babu wannan, gwamnati ma ta kareta. Sai mutum ya samu natsuwa, sai mutum ya ce ai ni tun da aka ce social media ke yada abubuwan nan, daga lokacin da na dawo daga rakiyar. Kin ga akwai wanda suke zai a well informed, kan siya waye. Ba duk mutum bane zaka zo ka saka shi a cikin tunani irin naka ya ɗauki tunani irin naka da gaske yake. Abu ne wanda sai an mutu a taka tsantsa.
Mita 93.1, masu sauraro, bari mu kai gare ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi domin a karɓar tambayoyinku da kuma gudunmawa kan batutuwan da muka tattauna a cikin shirin. Layin mu na waya 02064460955, sai kuma 02064460956, da kuma 02064460957, sai na ƙarshen 02064460958, har ma da 02064460959. Waɗannan su ne layukan da masu sauraro za ku iya samun mu a kai. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, ta Rasulu da Baba, kuna tare da Abubakar kai dan batta Ƙofar Kudu. To, Allah ƙara wa baba lafiya.
Amin.
Ta Rasulu, ni tambayar da zan yi wa baba, mafi akasari a wannan yarjejeniyar da aka kawo Najeriya domin ta sa hannu, akwai abubuwa da zaki ga mafi akasari ba a bin ra'ayoyin 'yan Najeriya. Shin me yasa a mahangar baba shugabannin Najeriya idan an kawo wani ƙuduri ba za su bi ra'ayoyin mutane ba, kamar irin ƙananan hukumomi, jihohi? Idan ra'ayin mutane ya yi daidai da wannan dokar, sai a zartar da ita, idan kuma bai yi daidai da ra'ayin mutane ba, sai a haƙura da ita. Shin me yasa shugabannin Najeriya ba sa yin haka? Allah mai yadda baba gida lafiya. Abubakar kai dan batta Ƙofar Kudu.
Amsar kaɗai ce mai sauƙin gaske: rashin mutunta dokokin demokradiyya da yadda ake gudanar da ita, da kuma saka son zuciya wajen aiwatar da tsarin ya jawo kake ganin kamar ana burista abu. Waje wajen wani.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ta Rasul da baba ba shi, ina muku fata alkai, ina wa ba shi barka da zuwa. Kai tsaye kuna tare da Idris dan Sarki Karkasara. To, baba shi, ina maka fata alkhairi kuma Allah ubangiji mai da kai gida lafiya. Kuma kira da zan yi shine ga waɗanda suke irin wannan har abubuwa a social media, da Allah da su daina. In dai abu ba an fitar da magana ta ya cewa ga abubuwan da suke faruwa, ya kamata a daina.
A hukumanci
Ina ba fata alkai, Allah mai da shi gida lafiya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Idris dan Sarki Karkasara, ku tashi lafiya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, dan Sarki Karkasara.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Saifullahi Tela Kurna ne ke magana.
Sai ka ɗaga muryarka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama Khadija da Baba Bashi ne muku barka da warhaka.
Ɗaliba dai muna ansawa.
Kuna magana da Abdullahi daga garin Dawanau. Ina ta neman layi ku, gaskiya ina jin daɗin yadda kuke gabatar mana da wannan shirin da ke wayan mana da kai. Musamman ina ƙara ba mutane shawara kamar yadda baba yake magana. Da Allah mutane idan aka ga irin waɗannan abubuwan suna yawo a social media, to a dinga tsayawa ana dubawa sosai.
Ba kowane abu ne za a dinga ɗaukowa mutum ya je ya gama hutunsa ko ya ci abinci ya sha ruwa ya nemi guri ya zauna ya zo ya dinga faɗa ra'ayinsa mutane suna hawa kai ba. Idan abu ya riga ya kasance an gabatar da shi, gwamnati ta gabatar da shi, ta ce na yi kaza, to wannan mutum yana da hujjar da zai faɗa abu kaza a kai. Amma kuma ba wai kawai wani ya je wannan irin haka ana wasu suna amfani da irin wannan suna jawo mana wasu crisis din daban.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah mai da ba gida lafiya.
Gaskiya. Kwarai da gaske. Duk irin waɗannan abubuwan da suke fitowa daga social media, akwai mutanen da su ban san me suke amfana daga yaɗa rudani da jita-jita da abin da zai kawo matsala ba. Ni na kasa gane jin daɗin abu har yanzu, kuma ina tambaya. Na mu je wajen wani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna tare da Sani Leda Koki.
Na'am.
Fatan alkhairi a gare ku. To masha Allah, ni ma abin da nake kira ga al'umma, ya kamata ko da a ce ita fada shugaban kasa ta karɓa. Abin nan fa ba zai yiwu kawai kai tsaye su ce sun mayar sun yarda ba, shikenan a lallaba an gama. Dole sai an dawo majalisun. Su kuma 'yan majalisun nan namu sun ji yadda hankalin mu ya tashi.
Kwarai da gaske.
Da malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, a cikin hudubobi sun fara wayar da kansu, mu ma kuma muna nan muna jira su mu ga da me za su zo mana, za mu gaya mana ra'ayoyin mu ba masu idan suka je suka yi gaban kansu, to mu ma za mu yi gaban kanmu a gaba a gare su.
Sun yi Wani abu ne.
Allah ya kawar da wannan mummunan abu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Kuncin rayuwa da ake ciki kuma Allah ya kawo mana sauƙi da afuwa da salama.
Gaskiya ne.
Da ku ke muku fatan alkhairi.
To madalla, muna godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kai.
To layin Assalamu alaikum.
Ba a ci wannan ba mu ci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Aminu Fatakai Ringin daga Jigawa.
Na'am.
Baba, barka da rana.
Na godiya, Aminu Fata kai.
Baba, ni kaina na ji hasashe da shahi da kai akan zaɓen nan na Burtaniya. Kuma wallahi na bibiya, ina jin wannan abin, dama abin da ya fara zuwa zuciya na nake lalle baba abin sai addu'a, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Tabbas hasashen da kai ya tabbata. Kuma baba, ni abin da nake so na ji, me yasa mu a ƙasashen mu na Afirka ba mu da irin wannan? Hello, hello?
Ba ku da irin ne?
Me yasa zaka ga waɗansu ƙasashen namu na Afirka ga jam'iyyun kamar za su haɗe mutane, amma ba ƙarfin kau da su ɗin, sai ka ga jam'iyya ta wuce? Me yasa idan an mana kuskure ba za a gani a akwati ba? Me yasa ba mu da wannan ƙarfin, babu? A hasashen ka wani lokaci wannan abin zai zo?
A lokacin da sanda wannan abun zai zo, sai lokacin da kuka kiyarda da yaudarar da waɗansu suke ba ku ɗan canjin da bai zai yanke muku talauci ba, ku yi zaɓen tumun dare. In kun dawwama a zaɓe irin wannan ta amfani da ɗan abun da bai kai ya kawo ba a canja maka tunani, matuƙar baka canji ta haka ba, ba za ka samu canji ta shugaban nan ba. Mu je ga wani.
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Baba, shi na muku barka da warhaka, kuma Allah ya saka da alkhairi. Sunana Abdul Jalafa Tafasi daga unguwar Rimi ke. Ni tambayar da nake so na yi a nan shine kamar yadda Baba Bash yake cewa an kawo takarda kuma hukunci an zartar da shi ne wai ko kuwa? To idan kuma ba a zartar da shi ba, me yasa shugaban kasa ba zai fito ya yi wa al'umma bayani ba, ko wani wakilinsa ko sifika haka ya fito ya magana akan cewa wannan abin garanti akwai takarda an ka, amma ba mu sa hannu ba ko ba mu yarda?
A to baka bi wannan shirin ba. Ina zuwa farkon shirin ina jin kana dan karɓar wasu sakonnin na wucin gadi. Ai mun yi cikakken bayani, shi yasa muke so kin san a listeners, a masu sauraro akwai waɗanda suke bani sha'awa. Wani zai tsaya ya bi abin daki-daki. Daga lokacin da ka gusar da tunaninka kana hararu wani abu, to kuma sai ka gurɓata wannan ƙoƙarin da kake ka ja. A wannan magana ba wadda za ka mai damu baya bace ba, tuni mun faɗa tun farko ga tsarin yadda aka yi. Gwamnati ta fito ta magantu, ta ce babu wannan magana ta yarda da wannan yarjejeniya a cikin kunshin yarjejeniyar da aka kawo Najeriya. Kuma abu ne wanda yake aka kawo cikin Afirka da Afirka da yankin Pacific na Asia da kuma yankin Caribbean da su Jamaica da Bahamas da sauransu. Saboda haka a tsaya a riƙa jin bayani yadda idan baka fahimta ba, kai ma za ka je ka fahimtar da wanda shi ma bai fahimta ba.
Shi kuma zai je fahimtar da wanda bai fahimta ba.
Albishirin ku Kanawan Dabo.
Yara za su samu nishaɗi a tashar dare da rana.
Yara yara ya ne, akwai wasanni na yara masu ban sha'awa.
Haka ne.
Ga tatsuniyoyi masu ilmantarwa.
Kai, abin gwanin ban sha'awa.
Ga kiɗe-kiɗen yara kala-kala.
Bin yayi.
Duk waɗannan da ma wasu na nan a tasha ɗaya tilo ta Kids FM mita 101.7 a jihar Legas.
Kada ku bari a baku labari. A sauke manhajar Kids FM a iOS ko Play Store don kasancewa da mu.
Kuna iya sauraron mu a duk inda kuke a intanet a kidsfm.ng. Akwai ilmantarwa da nishaɗantarwa.
Murɗo tashar Kids FM a mita 101.7 a Legas don sauraron mu a koda yaushe.
Ku zo mu nishaɗantu.
101.7 Kids FM.
Mita 93.1 a zangon FM.
To madalla, a mita 93.1, mai sauraro, barkanmu da dawowa. Babash.
To sai ƙwarai da gaske. To abin da nake cewa kenan, kin san daga lokacin da aka kawo tambaya, shi yasa ai muna fuskantar irin wannan matsalolin da yawa. Za mu fara program ɗin nan, mu ɗauko abin sala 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 sala, amma ƙarshe amsoshin da muka daɗe muna bayarwa da bayanan da muka yi masu gamsarwa, wani kuma da ya ɗauki wayarsa sai ya ce maka wai na tuna lokacin da muke faɗar, muka bayani akan faɗan Ukraine da Rasha. Ina ganin mun yi program ya fi sau 100 da wani abu akai. Mun faɗi kuma dalilin da Amerika ya sa ta haddasa wannan rikici tsakanin Ukraine da Rasha. In mun ɗauko bayani tiryan tiryan yadda kika san masu takara, sai mutum ya ɗau waya ya tambaye ka ya ce wai menene dalilin da ya sa Amerika ta hura wuta bayan ka faɗa. Ya kamata mu riƙa samun masu sauraro, listeners da za su yi wa kansu adalci, su taimake mu, ba kamar da mu ba. Don haka sai mu ci kamar shi yanzu wannan wanda ya wannan tambayar, abu ɗaya zai yi, ƙarfe 12 dare Arewa Rediyo na maimaita wannan shiri, ya biyo mutum farko ya ji irin abubuwan da muka bayyana, zai ga ta saba da irin tambayar da ba su da alaƙa.
Ko watakila kamata ya yi, watakila ya ce wakilai na al'umma da suke majalisu su ma watakila su fito su ce wani abu.
To abin
ga halin da ake ciki, watakila abin da yake so ma ya ce ke.
ga halin da To kaga kuma da ke bai packaging din tambayar sa, kin san ita tambaya da yawa a cikin masu sauraro akwai wanda mu muke in muka fahimci inda ka dosa, to sai mu gyara maka tambayar, kuma sai mu dawo mu da kanmu tambayar, mu kuma baka amsa tambayar yadda zaka gamsu.
To kamar ita wannan din, me ya kamata su yi su wakilan al'umma? Su ma ai ya kamata su ce wani abu.
A ƙwarai da gaske.
Tunda dai duk ta kare dai sai an sako su a ciki.
Sai an sako su. To saboda haka su kansu a irin wannan yanayin da aka yi shiga rudani na controversy, ka ce na ce, da yadda abubuwa suka kai, ya kamata a ce a kan irin wannan maza iya irin a kira emergency congress na majalisa, domin that's a national issue ne, abin da ya shafi national interest ne, buƙatar ƙasa. Akwai buƙatar da ke akwai ta ɗauki matakin gaggawa wajen tabbatar da bayani da kuma nuna manufar ita kanta majalisar ƙasa akan wannan abin da ake magana akai.
To madalla, ya kamata mu dasa aya a daidai wannan gaba a cikin shirin Bawa Bash saboda yanayi na lokaci.
Akwai wata unguwa ko wani layi ko wani lungu a garin Gwarza da ake cewa layin Masaudu. Akwai ɗaya daga cikin masu sauraron mu, Larai Mai Doki da take Kurna. Ta je Gwarza kawai da ta ga mutane sun taru, bata san abin da suke ba, ga MP3 an taru ana ji kamar masu jin wa'azi, sai ta yi ƙuru ta tambaya ta ce wai su Baba Bashi da ta rasu da kuke ji? Mutanen nan suka ce haka ne. To muna godiya ƙwarai da gaske. Dama na faɗa na ce ba wani lungu na sako a duniyan nan da wannan shirin bai kai ga kunnuwan masu sauraro ba saboda muhimmancinsa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Isa Tela, na ga sakonnin mutane da yawa da ba za mu iya karanta ba, na ga saƙon Suleiman daga Sabon Kanti a nan layin Haruna Kasim, da kuma mai gidansu Tukur, da kuma waɗanda suke da su Yusuf ɗin, duk suna sauraron mu a daidai wannan lokaci. Na ga 'yan majalisar mu ta kan titin Rescos, kin san su man da baka nake ma hana su aiki muke. Daga lokacin da muka fara to sufanin ogogin garejin sun tsaya cak. Ai mu ma sai mun gama gaba da gabanta aljaniya ta kauta. Na ga saƙon Fati Fresh, kin ji wata Fati Fresh, Fati Shuwa, Tana sauraron wannan shirin. Yashuwa Arabci.
To da kyau.
Eh, ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Malam Hadeja, na ga saƙon Baba daga bankin Jaiz Bank, na ga saƙon irin su Abdul Dan Hutu a garejin Manda, su Awwalu
Mukan yaɗa shirye-shirye cikin
da kuma sauran mutanen da suke sauraron mu a cikin wannan shiri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Zan kare da masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba, sannan ba zan manta da Binta Ado Ashana ba, ita ma yaya ce. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai an ji mu a cikin shirin mu na gobe na mu tattauna idan mai da kai kai mu bisala.
To masu masu sauraro, sai a tara da mu gobe insha Allah, inda muke fatan tattauna wasu batutuwa kamar yadda aka saba a cikin shirin. A madadin Baba Bashi da kuma sauraro, muke muku fatan alkhairi. Nan gaba kaɗan muna tafi a cikin shirinmu na yau da gobe.